Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ma hasadatkumul yahudu ala shay'in. Duk karantar wanda manzon Allah ya zo da shi a duniyan nan, babu wani sashin da ba Yahuda yake hassada ga musulmi akan wannan fa'ida fiye da hassada da suke yi akan sallamar da muke yadawa a tsakaninmu ɗin nan, assalamu alaikum. Wannan kalma da muke yada ta a tsakaninmu, Annabi Muhammad ya ce babu abin da ba Yahuda yake hassada da shi kamar shi. Sai na biyu shine amin a lokacin da liman ya karanta Fatiha, saboda addu'a ce, Allah ya raba mu da sharri, Allah ya raba mu da hali irin na Yahudawa, sai jama'a su ce amin. To wannan yana tada hankalin ba Yahudi. Abubuwa guda biyu na kuma hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Ibn Majah. Akwai riwayar da ta zo tana Al-Musnad, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum, Yahudawa ba su hassadar mu akan wani abu kamar yadda suke mana hassada akan dacewa da ranar Juma'a, saboda rana ce mai albarka, budurwar rana. Babu rana da ta zama jagora daga cikin kwanaki na mako kamar ranar Juma'a. Yahudawa sun yi ta ƙoƙarin su gane wannan ranar, Allah bai nufe su da sani ba, suka ɓace, sun ɗauka Asabar ce. Nasara suka yi ta ƙoƙarin su canki wannan rana, ba su gane ba, suka faɗa Lahadi. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da mu ga ranar Juma'a. Kuma in ka duba da kyau zaka gane albarkan da ke tare da Juma'a. Ko da kafiri ne, in Juma'a ta zo sai ya yi ado. Ka lura da kyau, idan ko kaga kafiri bai yi ado ba a ranar Juma'a, to kazami ne. Amma duk inda aka samu kafiri zai shiga cikin mutane, to wallahi Juma'a sai ya daraja ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na huɗu, wa alal qiblati allati hadana Allahu laha. Alqiblan nan da Allah ya shirye da mu muka haɗu a kanta. Ka lura da kyau, duk inda kawunan musulmai suka rabu a duniya, alƙiblan mu guda ɗaya ce har yanzu. Wa dallu anha, su kuwa sun yi ta ƙoƙarin su gano wannan alƙibla ɗin, ba su gane ba. Manzon Allah ya ce sun ɓace mata. Ashe sallama babu shakka tana da albarka mai yawa, tana da fa'ida, tana da muhimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga waɗannan abubuwa saboda musulmi ya sani. Idan ka sani, za ka gane muhimmancin abin da ke cikin wannan gaisuwa da muke yi tsakaninmu. Idan baka sani ba, za ka ɗauka sallaman nan kamar gaisuwa ce ta yi kama da kowace gaisuwa, alhali ba haka ba ne. Sallama tana da albarka na musamman. Allah Maɗaukaki ya samu dace da ita.